93.1 Arewa Rediyo.
Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To, waɗansu rahotanni na nuni da cewa Aisha Buhari ta janye ƙarar da ke gaban kotu kan ɗaliban nan Aminu Adamu na Jami'ar Tarayya ta Dutse da ke jihar Jigawa. Gwamna Ganduje ya buƙaci Majalisar Dokoki ta ƙasa ta gudanar da bincike akan Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa NAHCON kan kurakuran da aka samu wajen aikin hajjin bana da ya kammala. Shi ko Gwamna Wike da Gwamna Ortom sun kalubalanci Buhari akan ya fallasa gwamnonin da ya bayyana cewa suna wawure kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Sannan ƙasashen ƙetare, za a ji cewa ƙungiyar Amnesty International ta zargi 'yan sandan Colombia da yin lalata da masu zanga-zanga. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya. Yau da take Juma'a, 8 ga watan Jumada Ula, shekara 1444 bayan hijira. Daidai kenan da 2 ga watan Disamba na shekarar 2022 miladiya. Sai a getta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana aikin hajjin da ya gabata na shekarar 2022 a matsayin mafi muni tun bayan da ya fara mulkin jihar Kano. Ta cikin wata sanarwa da aka fitar ta hannun sakataren yada labarai na gwamnan Abba Anwar a yau, Ganduje ya koka akan yadda aka yi amfani da kuɗaɗen aikin hajjin, sannan kuma an samu kurakurai da dama. A cewar sanarwar dai, Ganduje ya koka akan al'amar ne a fadar gwamnati yayin da ya karɓi rahoton aikin hajjin daga Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta jihar Kano, wanda shugaban hukumar Abdullahi Sale Pakistan da kuma babban sakataren hukumar Abba Muhammad Danbatta suka jagoranta. Ya kara da cewa sakamakon ayyukan rashin gaskiya da aka tafka a Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa, musamman ma wajen samar da yanayi mai kyau, wannan ya sa hukumar a shirye-shiryenta na aikin hajjin ta ƙasa ya gaza. Waɗansu rahotanni kuwa na nuni da cewa uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta janye ƙara da kuma tuhumar da take yi wa ɗalibin nan Aminu Adamu, wanda yake karatu a Jami'ar Tarayya ta Dutse da ke jihar Jigawa. Kafar yada labarai ta BBC ta rawaito cewa lauyan Aminu, Barista CK Agu, shine ya tabbatar da hakan a cikin wani sako na karta kwana, sai dai bai yi ƙarin haske ba dangane dalilan da ya sanya Aisha Buhari ta janye ƙarar. Hakan dai na zuwa ne bayan da ɗalibin ya shafe kwana 3 a gidan gyaran hali na Suleja bisa umarnin kotu. A ranar Litinin mai zuwa ne ake sa ran ci gaba da zaman kotun domin sauraron neman beli da lauyan Aminu ya yi a zaman ranar Talata wanda bai nasara ba. Uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dai na zargin Aminu da bata mata suna saboda saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter da hotonta tare da cewa ta ci kuɗin talakawa. To, bari mu dawo birnin Dabo, inda shekara ɗaya kenan bayan wani hatsarin kwale-kwale wanda ya afku a ƙaramar hukumar Bagwai, inda har yanzu al'ummar yankin suke ci gaba da kokawa dangane da rashin cika alkawarin da gwamnatin jihar Kano ta yi na samar da sabar jirgin ruwa. Ko da yake dai gwamnatin jihar ta Kano ta ba da tallafi ga iyalan waɗanda abin ya shafa, wanda ya kasance abin ayaba, sai dai kuma har yanzu mazauna ƙauyen ba su farfaɗo daga matsalar harkokin sufuri ba. Akan haka ne wakilinmu Kamaluddin Muhammad ya nazari a cikin rahotonmu na musamman na wannan mako, inda ya duba kan rayuwar mutanen yankin bayan da afkuwar al'amarin ya kasance shekara ɗaya kenan na hatsarin ruwan na Bagwai, da kuma matsayar gwamnatin jihar Kano akan rashin cika alkawarin da ta al'ummar Badau. Ga ci gaban rahoton nasa.
A ranar 30 ga watan Nuwamban shekara ta 2021, sama da yara 'yan makarantar Islamiyya 40 ne suka mutu a hatsarin jirgin ruwa da ya faru a Badau.
Allah ji kan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
'Ya'yan Habiba Abubakar guda biyu, Maryam Nasir da Aliyu Nasir, na cikin waɗanda lamarin ya shafa, ta ce abu ne wanda ba za ta taɓa mantawa da shi ba.
Yanda nake ji, bawan Allah baya misaltuwa. Tunda kulliyomin yaran nan ba su taɓa ɓace min daga rayuwata ba.
Ko lokaci ɗaya, dare da rana, safe da yamma. Amma jiddidin wala yaran nan suna a rayuwata. Amma ina miƙa lamarina ga Ubangiji, haka Allah ya kaddara.
Kazalika iyalan Alhaji Shafi'u Arabu sun rasa mutum takwas da suka hada da yaro ɗan watanni 6 a sanadiyar wannan haɗari. Sun shaida mana hirar da suka yi ta ƙarshe da mamatan.
Har wajen 12 muna hira da su, ake cewa kun ga jirgin da aka kawo, suke cewa kai wannan jirgin aka kawo, suka ce wallahi, aka ce a shi ma za ku hau tafi, suka ce sai mun da bikin ado. Gaba ɗayan su ba wanda ya tsira, gaba ɗaya sun mutu.
A wannan ranar waɗanda abin ya shafa suna kan hanyar su ne ta zuwa wurin maulidi a Bagwai, haɗarin da ya haɗa har da wani malami da ya jagoranci ɗaliban. Shugaban makarantar ya bayyana mana irin alhinin da suka shiga.
Gaskiya mun ji babu daɗi, domin duk abin da aka ce yau ga abin da ya faru, musamman ma aka rasa rayuka, ji muka kamar cewa a ce da mu muka yi ma wannan, domin abubuwan sun taɓa zuciyarmu sosai. Mun daɗe muna tunanin wannan abin har kawowa yanzu.
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya je ƙauyen a shekarar da ta gabata, inda ya baiwa iyalan waɗanda abin ya shafa kayan abinci da tallafin kuɗi, daidai lokacin da ya alkawarin samar da jiragen ruwa na zamani guda uku da motocin safa-safa da za su yi safaran mutanen ƙauyen.
Gwamnatin jihar Kano ta yi ƙuduri ta sai kwale-kwale sababbi masu nagarta ƙiran zamani wanda za a sa su su yi zirga-zirga.
Har ila yau shi ma sanata mai wakiltar Kano ta Arewa Barau Jibril ya yi alkawarin samar da jiragen ruwa guda biyu da gyaran hanyarsu da ta lalace da kuma maido musu da wutar lantarki da ta lalace. Alkawuran jiragen ruwan guda biyar na zamani da 'yan siyasar guda biyu suka yi, sai dai babu ko guda ɗaya da aka samar shekara guda bayan lamarin.
To a daidai wannan lokaci ina cikin jirgin ruwa wanda yake ɗaukan fasinjoji daga nan Badau zuwa garin Bagwai.
Wakilin ya lura da cewa kwale-kwale guda ɗaya ne mai ɗaukar fasinjoji 17 da hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa NIWA ta samar ke aiki a ruwan. Direban kwale-kwalen Sa'idu Audu ya ce kwale-kwalen ya yi ƙanƙanta, hakan ta sa mutanen ƙauyen ke biyan kuɗin babur ₦800 zuwa ₦1,000 don yin doguwar tafiya ta kan hanya, yayin da kwale-kwalen suke karɓan ₦150 kacal.
Tun dai watan azumi da ya kama aka kawo shi ka ba mu shi wannan jirgi a nan Bagwai. To shine dai muke amfani da shi har yanzu, wani bai samu shigowa ba. In kuma zai shigo, muna fatan alkhairi, Allah ba mu shi lafiya.
Dagacin ƙauyen Badau Ahmad Rufa'i ya yaba wa ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano da kuma sanatan da ke wakiltar su, sai dai ya miƙa ƙoƙon baransu gare su da su cika alƙawuran da suka ɗauka.
Alƙawura da aka yi na zancen jirgi, shi kuma an zo an dudduba kuma an yi rubuce-rubuce, to amma kuma har yanzu Allah bai sa alƙawarin ya cika ba. Muna masu godiya kuma muna masu fatan alheri, kuma muna fata alƙawarin da bai cikan ba, to Allah ya sa a cika shi.
Da yake mayar da martani, daraktan yakin neman zaben Sanata Jibril Magaji Isa Bagwai ya ce an riga an shigo da kwale-kwalen daga ƙasar waje zuwa Legas, kuma nan da watanni 2 masu zuwa za a kawo su zuwa nan Kano.
An fara, kayan aiki ba su isa ba, aka sake neman mai girma sanata da ya ƙara kuɗi domin a ci gaba da wannan aiki ko a ƙarasa wannan aiki, kuma haka aka. Mun sallama aikin wutar lantarki, mun gama da shi na Badau. Maganar hanya an tsaya akalla kaso 80, nan da wata ɗaya insha Allahu wannan jiragen ruwa za su sauka.
Ita ma gwamnatin jihar Kano ta bakin babban sakataren zattaswa na hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA Dr. Sale Aliyu Jili ya danganta jinkirin da aka samu na sayan kwale-kwalen da sauyawa tsohon kwamandan rundunar sojin ruwa na Kano wurin aiki, wanda kuma shine shugaban kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin bincike da kuma bada shawarwari akan lamarin, yana mai cewa nan ba da daɗewa ba za a kawo kwale-kwalen.
Insha Allah nan da ba da ɗan lokaci kaɗan za a kai mishi wannan estimate. Yanzu haka mun sa jami'anmu su binciko mana nawa ne ake sai da jirgi mai ɗaukar mutum 30 da mai ɗaukar mutum 20, kuma wanda yake amfani da inji, domin mu sanar da mai girma gwamna ya ba da izini domin a je a su wa'annan jiragai.
Daga nan sai ya ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar Kano za ta cika alkawarin da ta ɗaukar wa al'ummar Badau.
To da fatan za a cika alkawarin da aka ɗaukar al'ummar na Badau shekara ɗaya kenan bayan faruwar wannan hatsari na kwale-kwale. A gaida Kamalidin Muhammad, kuma muna ci gaba da mika saƙon jajantawa ga al'ummar Badau da ke karamar hukumar ta Bagwai. A nan ko hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce ta ceto rayukan mutane 71 da kayayyaki da kuɗin ya kai naira miliyan 83 daga gobara 76 da aka fuskanta a watan Nuwamba. Bayan hakan yana ƙunshi a cikin wata sanarwa da kakakin hukumar ta kashe gobara Alhaji Saminu Yusuf Abdullahi ya fitar a yau A Kano. Yana mai bayyana cewa mutane guda 19 sun game da ajalinsu yayin da aka yi asarar kayayyaki da kuɗinsu ya kai naira miliyan 36 a lokacin da gobara aka fuskanta a sassa daban-daban na jihar Kano. Ya bayyana ta hukumar ta amsa kiran ceto guda 44 da kuma kiran ƙarya guda 16 daga mazauna jihar Kano. Kakakin ya kuma buƙaci al'umma na jihar Kano akan su riƙa yin taka tsantsan a lokacin amfani da kayayyakin lantarki da kuma dukkanin wani abu da yake da alaƙa da wuta a lokacin hunturu. To anan kuwa gamayyar ƙungiyoyin rajin ci gaban al'umma da kungiyoyi masu tabbatar da ganin cewar an samu ci gaba a ƙarƙashin jagorancin cibiyar wayar da kai da ilmantar da jama'a ta CHRICED sun gudanar da wata zanga-zanga ta lumana ta neman kawo ƙarshen cin zarafi da kuma nuna wariya ga mata da 'yan mata. Tattakin dai wanda aka yi wa lakabi da kwana 16 na fafutukar kawo ƙarshen cin zarafi tsakanin jinsi ya fara ne tun daga ƙarfe 9 na safiyar wannan rana a titin Bompai, inda aka gudanar da zanga-zangar tare da rera waƙoƙi na nuna goyon baya kan al'amarin. Da yake jawabi jim kaɗan bayan zanga-zangar, babban jami'i na cibiyar ta CHRICED Omoni Adeoye ya yi Allah wadai da dukkanin wani nau'i na cin zarafin mata da 'yan mata, inda ya bayyana rashin samun adalci ga waɗanda abin ya shafa a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙalubale a ƙasar nan. Wakilinmu Victor Christopher ya rawaito cewa Omoniyi ya jaddada cewar domin dakatar da cin zarafin mata da 'yan mata dole ne kowa ya haɗa hannu domin tabbatar da ganin an gurfanar da masu aikata laifin.
Wannan cin zarafin ya shafi kowa, dan ba wai dan an ce 'ya'ya mata ko mata ba kaga cewa bai shafe ka ba. Kamar inda muke faɗa, kana da uwa, kana da mata, kana da ya, kana da kanwa, ko ma da abokiyar aikin ka ce, ba za ka so kaga wani ya zo yana cin zarafinta ba. So yaƙin gaba ɗaya namu ne, da maza da mata, mu haɗa kai mu tabbatar cewa an daina cin zarafin 'ya'ya mata da kuma su kansu iyaye mata.
To wata jami'a kenan a cibiyar ta CHRICED da take tafintar bayanin na Mr. Omoni a lokacin da aka gudanar da wannan zanga-zanga ta lumana a jihar Kano ta neman kawo ƙarshen cin zarafi. Gwamnatin tarayya ta yi kira da yi adalci wajen rattaba hannu akan wajen tabbatar da ganin an rarraba abinci da kuma sauran kayayyaki da ba na abinci ba ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a ƙananan hukumomi guda 10 na jihar Bauchi. Babban daraktan hukumar ta ba da agajin gaggawa ta ƙasa Nema Ahmad Habib shine wannan kira lokacin da yake mika kayayyakin tallafi ga sakataren gwamnatin jihar Bauchi Ibrahim Kashim a jihar ta Bauchi. Ya ce kayayyakin tallafin za su taimaka ƙwarai da gaske wajen tabbatar da ganin an samu sa'ida daga matsalar da ta shafi ambaliyar ruwa ga mutane da dama. Haka kuma babban sakataren ya bayyana aniyar hukumar na samar da mafita daga ibtila'i daban-daban da ake fuskanta. Da nan ma dai gwamnatin tarayya ta gargaɗi dillalai da masu sayar da wayoyin hannu da kuma masu amfani da oba-oba akan su daina sayar da ita ba bisa izini ba. Inda ministan sadarwa da ci gaban tattalin arzikin zamani Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya wannan gargaɗi yau a Kano a wajen wani taron manema labarai akan batun sayar da na'urar ta oba-oba ba tare da izini ba. Ministan, wanda ya samu wakilcin daraktan kula da ma'aikatar ma'aikata na ma'aikatar Dr. Pomos Adiuwa, ya koka kan cewar a shekarar 2020 ma'aikatar ta daƙile masu amfani da na'urorin guda 106 ba bisa ka'ida ba, sannan ta gano waɗansu guda 140 a shekarar 2021. A ɓangaren tsaro kuwa, 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani basaraken gargajiya mai shekara 69 a duniya mai suna Oba Clement Olokun Oloso, wato Oloso na Oso, a yankin Ojowa Akoko da ke arewa maso yammacin can jihar Ondo. Rahotanni dai sun bayyana cewa waɗansu masu garkuwa da mutane sun shiga gidan basaraken da ƙarfe 10:15 na dare a jiya, inda suka yi awon gaba da shi. Wata majiya dai daga iyalan basaraken ta bayyana cewar tun bayan da 'yan bindigar suka yi garkuwa da shi, sun yi harbin kan mai uwa da wabi tare da lalata ƙofar shiga masarautar tasa, wanda daga bisani kuma suka yi garkuwa da shi basaraken. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Ondo, SP Funmilayo Olundami, ta tabbatar da faruwa al'amarin. Ranar ma da 'yan bindiga sun yi garkuwa da akalla mutane uku daga wani masallaci da ke yankin Ughelli na jihar Delta da safiyar yau Juma'a, a cewar wani mazaunin yankin. Ƙarin waɗansu mutane guda 11 da ke ibada a masallacin su ma sun raunata a harin wanda ya tsorata zukatan mazauna yankin.
Mazauna yankin dai sun bayyana tun gana da manema labarai ta wayar tarho, inda suka bayyana cewa an kai harin da ƙarfe 6 da minti 47 na safe lokacin da ake gudanar da sallah asuba a babban masallacin da ke kan hanyar Okoroda a yankin na Ogheli. Wani shaidar gani da ido wanda ya bayyana sunansa a matsayin Lari ya bayyana cewa mazauna yankin da yawa sun shiga fargaba, inda kuma suka farka daga bacci saboda ƙara harbe-harbe na bindiga da kuma ihu na mutanen da suke cikin masallacin. Jami'an tsaron Amotekun a can jihar Ogun sun kama waɗansu mutane guda biyu da ake zargi suna ɗauke da ƙoƙon kan mutum. Kwamandan rundunar David Akinremi shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar yau. Kazalika ya bayyana cewa jami'an rundunar sun kuma kama waɗansu mutane huɗu da ake zargi da laifin garkuwa da kuma ayyukan ƙungiyar asiri har ma da sata. Akinremi ya ƙara da cewa dukkanin masu laifin a miƙa su zuwa ga shalkwatar 'yan sanda a jihar ta Ogun domin yin bincike da kuma gurfanar da su. A cewarsa suna tunanin cewar an binne gawakin ne a yankin Ogunboye, inda aka cire kawunan mutanen, kana kuma daga baya suka sayar da su ga sauran mabubin ƙungiyar asiri. Jami'an 'yan sanda na kan kace kwabo reshen jihar Lagos sun kubatar da waɗansu yara guda biyu waɗanda iyayensu suka bar su a yankin Marina da ke jihar ta Lagos. Wannan dai na ƙunshi a cikin wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na Twitter. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da Samuel Ortom na jihar Benue sun buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ya bayyana sunayen gwamnoni da ke wabure kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Najeriya. Gwamnonin, waɗanda suna daga cikin 'yan biyar da ke kan gaba-gaba wajen takaddama a jam'iyyar PDP, sun bayyana hakan ne a yau yayin ƙaddamar da wani titi a can jihar Rivers. Shugaban ƙasa dai Muhammadu Buhari a cikin jawabin da ya gabatar a jiya ya zargi gwamnonin jihohi da yin gaban kansu a kan kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Sai dai kuma da yake mai da martani akan zargin, gwamna Wike ya yi watsi da batun amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomin tun bayan da ya hau kan karagar mulki a shekarar 2015. Kazalika ya buƙaci shugaba Buhari akan ya bayyana sunayen gwamnonin da suke wawure kuɗaɗen. A wani labarin makamancin wannan shi ma, tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya kalubalanci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ya bayyana sunayen gwamnoni a fili da yake zargin suna sama da faɗi da kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Najeriya. Ita ko hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da cewa waɗanda aka ƙona katunan zaɓen su na dindindin sakamakon waɗansu hare-hare da aka kai ofisoshin hukumar a sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan cewa za su gudanar da zaɓe a shekarar 2023 da ke tafe. Hukumar ta kuma bayyana cewar tana yin haɗin gwiwa da jami'an tsaro da dama da sauran hukumomi na masu ruwa da tsaki, har ma da hukumar sadarwa ta ƙasa NCC, domin tabbatar da ganin cewar an gudanar da zaɓe mai inganci da sahihanci. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya ba da wannan tabbaci ne a yau Juma'a a jihar Lagos yayin wata tattaunawa da editoci na kafafen yaɗa labarai. Shugaban hukumar ya kuma ba da tabbacin cewar hukumar tana aiki domin ganin cewa dukkanin waɗanda aka yi wa rajista sun kaɗa ƙuri'ar su. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. To za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ƙungiyar kare haƙƙin bani Adama ta ƙasa da ƙasa ta Amnesty ta bayyana cewa akalla mutane 28 ne jami'an 'yan sanda suka ci zarafinsu ta hanyar lalata da su yayin zanga-zangar nan da aka yi a ƙasar Colombia ta haƙƙin jinin gwamnati a shekarar da ta gabata. Ta bayyana cewar ta samu ɗaruruwan rahotanni na cin zarafin jinsi yayin zanga-zangar, inda kuma ta bayyana cewar an samu bayanai na tume-tume akalla guda 28 cikin birane guda bakwai wanda suka hada da birnin Bogota da ke kudancin ƙasar da ke kudancin Amurka. Bayanan laifuffuka dai da ƙungiyar ta Ta haɗa da wato da ƙungiyar ta samu ya haɗa yana ƙunshi a cikin wani rahoto mai shafuka 68 wanda aka tattara tsakanin 28 ga watan Afrilu da kuma 30 ga watan Yuni na shekarar 2021. A wancan lokacin da dubban ɗaruruwan mutane ne suka goyi bayan zanga-zangar wadda aka gudanar a kan tsefewar farashin kayayyaki da sauran matsaloli da ake fuskanta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren harkokin kasuwanci, ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsaren ƙasa Zainab Ahmad Shamsuna ta bayyana cewa Najeriya ba ta buƙatar neman soke basussuka da kuma neman rangwame ko kuma sake wani fasali a kan basussukan da ke kanta, saboda matsayin bashin da ake binta yana cikin madaidaicin matsayi. Ta cikin wato ta kuma bayyana cewa Najeriya ba ta faɗa kangin talauci ba, kuma za ta iya biyan dukkanin basussukan da ake binta cikin gajeren wa'adi da matsakaici da kuma dogon zango. A cewar ta dai, bayanai daga ofishin kula da basussuka na ƙasa sun bayyana cewa jimillar da ake bin bashin Najeriya ya kai tiriliyan 42.84 ya zuwa ranar 30 ga watan Yuni. Ministar kuɗin ta kuma bayyana cewar duk da cewa gwamnatin tarayya ba ta samu isasshen kuɗaɗen shiga ba da kuma sauran hanyoyi da ake bi wajen samun kuɗaɗe a Najeriya, Najeriya tana da ƙarfin da za ta iya biyan basussukan.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horar da tawagar 'yan wasan ƙasar Kamaru Rigobert Son, wato Kamaru kenan, Son ya bayyana cewa har yanzu kungiyarsa tana da damar tsallakawa wasan zagaye na 16, duk kuwa da cewa za su fuskanci ƙasar Brazil a wasansu na ƙarshe na rukuni. Son tare da 'yan wasansa dai ya zama wato ya bayyana cewar wato rahotanni sun nuna cewa ya zama wajibi su doke ƙasar Brazil, wanda tuni ta samu damar tsallakawa matakin, wanda kuma za a jira sakamakon wasan tsakanin ƙasar Sabiya da kuma Switzerland. Ƙasar Kamaru dai ta zama wato za ta nemi yin nasara akan Brazil, wadda a baya ta yi nasara a wasan da ta yi canjaras 1-1. Kamar dai ta yi rashin nasara da ci 3-1, kana kuma ta yi canjaras da ci 3-3 da ƙasar Sabiya a wasanta na biyu na gasar cin kofin duniya. Tumi sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da na ƙetare a wannan lokaci, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko da an ji cewa waɗansu rahotanni sun nuna cewa Aisha Buhari ta janye ƙarar da ke gaban kotu kan ɗalibin nan Aminu Adamu na Jami'ar Tarayya ta Dutse da ke jihar Jigawa. Shi ko Gwamna Ganduje na jihar Kano ya buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa ta gudanar da bincike akan hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON kan kurakurai da aka samu wajen aikin hajjin bana da aka kammala. Gwamna Wike da kuma Ortom sun kalubalanci Buhari akan ya fallasa gwamnoni da ya bayyana cewa suna wawure kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Hukumar INEC ta bayyana cewa masu katunan zaɓe da aka lalata lokacin harin da aka kai ofisoshin hukumar za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen 2023. A ƙetare, ƙungiyar Amnesty International ta zargi 'yan sanda a Colombia da yin lalata da masu zanga-zanga. Shuri bakin cikin mai gona. Shuri bakin cikin mai gona, karin magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Abdurrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Khadija Nasir da Saminu Zuwa Iman Dawari da suka tallafa da fassara. Bashir Sarki sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi nake fatan za a kasance lafiya.
Ga sako daga hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo. Cool FM, Wazobia FM da Arewa.